Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Adam A. Zango ne jarumin da aka fi nema a yanar gizo. Rashin ilimi ke damun matan Kannywood, in ji Rukayya Dawayya. Wani sakamakon bincike da aka gudanar ya lissafo abubuwan da 'yan Najeriya suka fi nema a yanar gizo cikin shekaru 15 da suka wuce. Bisa ga sakamakon binciken, menene soyayya, yadda ake jima'i, menene na'ura mai ƙwaƙwalwa, yadda ake rubuta wasiƙan neman aiki, menene karatun halitta, yaya tsadar dala da naira, yadda za ka iya kuɗancewa nan da nan a yanar gizo, na daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suka fi nema a binciken da aka yi a yanar gizo. Waɗanda suke bi musu sun haɗa da binciken labarai da harkokin siyasa daga ingantattun gidajen jaridu. A fannin nishaɗi kuma, 'yan Najeriya na yawan neman kalmomin waƙoƙi kamar su XXXTentacion, Bad Vibes Forever, Increase Alone Lyrics, Brown Skin Girl, All of Me, Honest Nyanu, Reckless Love, Despacito, Silent Night, Great is Thy Faithfulness da Ancient Words. Shahararrun 'yan fina-finan Nollywood da Kannywood da 'yan Najeriya suka fi nema a yanar gizo cikin wannan shekaru sun haɗa da Mercy Johnson, Funke Akindele, Ini Edo, Odunlade Adekola, Adam A. Zango, Iyabo Ojo, Rita Dominic, Angela Oki, Juliet Ibrahim da Adunni Ade. Wannan wani abun farin ciki ne ga masoyan Adam A. Zango, kasancewarsa jarumi ɗaya tilo a masana'antar Kannywood da ya shiga wannan rukuni. Inda masoyansa ke ta wallafa kanun wannan labari da ƙara jinjina girman ɗaukaka da farin jinin jarumin. Fitacciya kuma da daɗaɗɗiyar jaruma a masana'antar Kannywood, Rukayya Dawayya, ta bayyana cewa rashin ilimi ne da jahilci yake damun wasu daga matan Kannywood. Shi yasa mafi yawancin rigingimin da ake a Kannywood ɗin mata ke fara jangwalowa. Rukayya ta yi wannan kira ne a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta, inda ta ƙara da cewa tun tana ƙarama take zuwa Islamiyya kuma har yanzu tana zuwa Islamiyya. Ta ƙara da jan hankali ga matan masana'antar da su kasance masu tarbiyya don mace da tarbiyya aka santa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna na Rukayya Umar Santa, jaruma kuma producer a masana'antar Kannywood. So da Allah matan Kannywood, na zo zan ba ku wata shawara yar kaɗan, har da ni a ciki. So a matsaloli da rigingimu duk da ake fara yin su a Kannywood ko ɗauko magana, mata ke yin shi. Duk wani abu mata ke yin shi, su suke fara ɗauko magana. So ina ba ku shawara, ita dai mace da tarbiyya aka santa, saboda uwa ce kuma mai bada tarbiyya, kuma mu 'yan Kannywood tarbiyya muke koyarwa. So ya kamata a ga tarbiyya daga gare mu. So da Allah ina bada shawara, na lura wasu abubuwa kamar da rashin ilimi da jahilci ake yin su. So duk wacce ta san bata da ilimin addini, dan Allah ta je ta koma Islamiyya, ta je ta nemi ilimin addini. Kun gani, tun ina karama nake zuwa Islamiyya, daidai gwargwado ina da ilimin addini, amma wallahi har yanzu ina zuwa makarantar Islamiyya. Akwai masu ilimi da yawa, amma akwai marasa ilimin kuma sun fi yawa. So dan Allah a koma Islamiyya. Na ba ku wannan shawarar waɗanda
Wannan dai na biyo bayan cece kucen da ya faru tsakanin wasu matan Kannywood ɗin da hukumar Hisba, wanda daga bisani Alasan Kwalle ya bayyana ba ma cikakkun 'yan masana'antar ba ne. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata wata dambarwa ta kace mai a masana'antar bayan da hukumar Hisba ta kame Sadiya Haruna saboda zarginta da yaɗa hotuna da kalaman batsa da sunan tallan magani, wanda hakan ya sa Umma Shehu nuna ɓacin ranta gami da barazanar tona asirin wasu daga manyan hukumar. A cewar ta su ma suna neman mata.
Sadiya Haruna fa laifinta tsakaninta da Ubangiji ne. Ku kun riga kun isa ku je lahira ku ce kun zo ku hukunta Sadiya saboda ta yi wani abu, wannan hukuncin na Ubangiji ne, ba nasu ba ne.
Ba a yin haka.
Mu ringa wa kanmu adalci, kai da kanka kafin a yi da kai.
Kuma kowa mai Kuma kowa mai
Babu wani ko in hizban ni in na ce zan kira suna ma za a ji ba daɗi. Akwai masu neman matan su ma. Wallahi wallahi in ka ce za ka kira suna sai an yi mamaki.
Za a yi.
Yan hizba kuma manyan su, barin gaya miki.
Kuma kowa mai laifi ne. Ba wanda bai da laifi.
Wallahi babu wanda bai da laifi sai wanda ya fi kowa yana da laifi a wurin Ubangiji, babu wanda yake zama ma'asumi.
Amma
Na rantse da Allah, wani irin rayuwa ne. Ni ba shi yasa nake son garinmu, saboda mu ba a mana wannan. Shi dai malam abin da yasa abin da doka ta kama shi yake yi.
An kika lura da malam, shi abin da ya zama Doka yake bi, shi baya bin son rai.
Wallahi doka yake bi. Haba da Allah. Sadiya Haruna gaskiya ku sake ta, ni ban ga amfanin shiga hurumin da ba naku ba. Wallahi ban gani ba, ba ku da hurumin da za ku shiga hurumin Sadiya Haruna, ko tsirara take yawo.
Ku Hukumar ta bada sanarwar neman jarumar domin ta yi musu bayani kan zargin da ta yi. In suka bincika za su ɗauki mataki, in kuma ta ƙi ba su gamsasshen bayani za su maka ta a kotu kan ɓata hukumar suna. Wannan kenan. A ɓangaren Sadiya Harunan kuwa, tuni suka kai ta kotu, take kuwa alƙali yanke mata hukuncin komawa Islamiyya na tsawon wata 7 tare da wasu sharuɗɗa. Sai dai maimakon wannan hukunci ya ɓata ran Sadiyan, sai aka tsinkaye ta tana godiya ga hukumar game da neman afuwa al'umma a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma 'yan uwana musulmai na duniya gabaki ɗaya barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani, ni ce ta ku Sayyida Sadiya Haruna, mai kamfanin Queen Sadi Skin Care. Nan shine office ina da ke garin Kano, Kabuga ga Dangami Complex, Plot 2, number 19B. Wayannan kayayyakin da kuke kallo a gabana kayayyaki ne na gyaran aure da kuma skin care products, ma'ana na gyaran fata, wanda nake tallace-tallacen su shekara da shekaru, wanda har ya kawo ni na zo garin Kano ina tallan su. Ya zamto kalmomi nan da nake faɗa ya saba wa shari'a, ya saba wa addinin Musulunci, ya kai mu har gaban kotu. Muka je dai aka yi shari'a, kuma alkali ya yanka mun hukunci. Hukuncin da ya yanka mun na in je in kara haske ne akan addini na. Na karɓe shi hannu biyu, kuma ina mika godiya zuwa a gare shi. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya ƙara masa nisan kwana. Sannan abu na ƙarshen da zan faɗa wa masoyana masu bibiya na da kuma manyoyi masu kallo na, idan kalmomi na na da ya bata muku rai, ina mai baku haƙuri da ku yi haƙuri. Insha Allah mun samu gyara, kuma duk wanda ya kawo mana gyara akan ɓangaren addinin mu ko kasuwancin mu, muna shirye da mu karɓe shi hannu biyu a koda yaushe. Muna godiya, mun gode.
Shi kuwa Darakta Aminu S. Bono yabo da jinjina yi ga hukumar ta Hisba bisa ga wannan mataki da suka ɗauka mai cike da hikima da ilimi. Wanda a cewarsa yanzu ne ta tabbata hukumar tana da shugabanni da ke son jawo al'umma hanyar da ta dace cikin hikima. Ga dai bayanin darakta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, na ce ina so zan ɗan yi magana akan abin da ya faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma hukumar Hizba. Lallai Allah ya yi gaskiya da yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin za ku daidaita tsakanin waɗanda suka kasance suna da sani da kuma waɗanda suka kasance ba su da shi? Hakika hukumar Hizba ta nuna cewa hukuma ce wadda a yanzu ainihin take da shugabanni waɗanda suke da ilimi kuma suka san wato ainihin yadda za su tafi kastar da dukkan mutumin da ake so a kirawo shi zuwa wani tafarki madaidaici. Wato lallai lallai sai na jinjina wa hukumar Hizba akan wannan lamari. Muna fata laifuffuka da yawa waɗanda ake yi a wannan jiha tamu ta Kano, hukumar Hizba ta riƙa ɗaukar matakai ire-iren waɗannan, maimakon a ta kai mutum kotu a tozarta shi, a yi wasu abubuwa wanda dukkanin su mun sani shi ma dai doka ce ta tanada, ba wai bata tanada ba. Amma yanzu canza wannan tsarin da aka yi na ainihin dawo da hankalin wanda ya bazama zuwa wani guri, hakika wannan shine abin da hukumar Hizba ya kamata ta riƙe gam ga matasanmu da 'yan matanmu da magidantanmu. A kalli laifinka a ga meye ne ma root da ya sa ka aikata laifin. Ni na san Sadiya Haruna, ɗan mu'amalar da na yi da ita ta aiki, na san mace ce wadda take da taushin zuciya, mace ce kuma wadda take da ƙoƙarin ta yi daidai. Babban matsalar shine idan baka sanya za ka yi daidan ba, lallai za ka yi ta bituwa, kana tunanin kana yin wani abu wanda bai kamata ba, amma kai a gurinka ba za ka gane bai kamata ba. Domin me? Shi al'ilmu zainul la'ali, shi ilimi wato ado ne ko haske ne ga alinsa. In kana da ilimi ka san abu, to babu yadda za a yi ka yi abin da bai kamata ba. Ɗaya kenan. Shi yasa Allah da kansa yake cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni, ka sanni kafin ka bauta mini. Saboda kada ka je garin bautar tashi baka san shi ba, ka yi abin da bai kamata ba. Lallai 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 waɗannan abubuwa guda biyu sun mana daɗi. Da ke Sadiya, yadda ke karɓi al'amarin yadda ya zo miki, da ita hukumar Hizba da kuma sauran al'ummar gari. Shawara da zan baki, Sayyada Sadiya Haruna, na san na da damar da zan baki shawara ni da ke, amma abin da yasa na zo nan zan baki shawara don ta amfanar da mu baki ɗayan mu.
Kamar inda ake cewa Allah yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, hakika tunasarwa tana amfanar mumini. In kai a bainar jama'a, sai ka ga wani wanda ba dan shi kai ba, shi ma ya ɗauka ya yi amfani, duk mu haɗa a cikin ladan. Lallai kar ya zamana wannan abin da ya faru ya zamana an yi kwan baya. Hakika wallahi tallahi, idan masoya kike nema, idan masu siyan kayan ki kike nema, to yanzu ne za ki samu, yanzu ne za ki samu masoya na hakika waɗanda suke son ki saboda Allah, kuma za su siya kayan ki saboda Allah. Kayanki da kike sayarwa kaya ne wanda lallai ana buƙatar a addinance ma a sai da su, kayan tsafta da kayan gyaran jiki da kayan abin da ya shafi amare da masu aure da sauransu. Amma lallai tsarin da aka bi gurin tallansu shine yake bayuwa zuwa abin da zai tabbata na haramci. Amma yanzu yadda kika ɗauko al'amuranki, yadda kike tallan al'amuranki, da yadda muna fata a ci gaba da zuwa neman ilimi, ba ke kaɗai ba, dukkaninmu nan mu koma karatu, mu je mu san haƙƙin Allah a kanmu, haƙƙin Allah a kanmu, haƙƙin kasuwancin da muke yi a addinance, da kuma haƙƙin al'umma a kanmu. Ya kamata lallai lallai mu koma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana abin da muka yi na kuskure. Dukkaninmu nan ba ma'asumai ba ne ba, muna kuskure. Muna fata Allah Ubangiji ya gafarta mana, saboda sharaɗi na tuba a cikin kuskure da kake, ka yadda ma kuskuren kake, ka gane kuskuren kake yi, sannan ka yaƙi, ka ce na tuba, sannan gobe ba zan ƙara koma ba. Kamar yadda mai Ahalari ya ce ko wa shuruɗin tawbata annadama alama fata wakari annadama alama fata, kai nadama a bisa abin da ya wuce, kuma ba za ka koma zuwa gare shi ba. Wannan shine sharaɗin tuba, kamar yadda mai Ahalari ya kawo. Ubangiji Allah, Ubangiji ka gafarta mana. Muna muku jinjina hukumar Hizba, muna miki jinjina Sayyida Sadiya Haruna, muna muku jinjina al'ummar jihar Kano. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da digadiganmu akan siratal mustaqim. Sannan Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka dammarar da kafirci da kafirai. Ubangiji Allah, duk inda musulmi suke a duniya, Allah ka ba su kariya, Allah ka ba su sabati, Allah ka ba mu imani, Allah ka ba mu ƙaunar juna, Allah ka fidda mu daga dukkan wani ƙangi. Ubangiji, wannan matsala da muke ciki ta sace-sace da sauran abubuwa, Allah Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka tsare al'ummar Annabi, Allah ka kawo mana shugabanni adali, Allah ka bawa shugabanninmu ƙwarin gwiwa su tabbatar da adalci a kanmu. Allah ka shirye su, Allah ka ba su wato adalci, ka sa musu tausayi a zuciyarsu, Allah ka buɗe ƙwaƙwalensu, ka fito musu da hanyoyi da za su riƙa yin wato mulkar mu cikin adalci kuma cikin abin da za mu ji daɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.